Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya jagoranci sallar Idi a Ƙofar Mata, inda ya fito a ƙafa kamar yadda ya saba. Ya buƙaci jama'a su ci gaba da haƙuri da taimako, tare da gargaɗin matasa su guji tashin hankali, su mayar da hankali ga ilimi da sana'o'i. A gefe guda kuma, Aminu Ado Bayero ya gudanar da sallah a fadarsa ta Nasarawa, yayin da tsaro ya yi ƙarfi amma an gudanar da bukukuwan lafiya. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya jagoranci sallar Idi a filin Idi na Ƙofar Mata. Sunusi na biyu ya isa ta hanyoyin da aka tsara tare da jagorantar dubban masu ibada, inda Gwamna Abba Kabir Yusuf da sauran manyan jami'an gwamnati suka halarta. Sai dai mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam Gwarzo bai halarta ba, inda aka ce ya gudanar da sallar Idi tare da Rabi'u Musa Kwankwaso a gidansa. Bayan sallah, sarkin ya yi jawabi a Ƙofar Ƙwaru, inda ya gode wa Allah bisa kammala Ramadan cikin lafiya da kwanciyar hankali. Sannan ya buƙaci jama'a su ci gaba da haƙuri da taimako da ladabi, tare da kira ga haɗin kai da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Sarkin ya gargaɗi matasa su guji tashin hankali, yana ƙarfafa musu gwiwa su nemi ilimi da koyon sana'o'i masu amfani a rayuwarsu. Har ila yau, ya gargaɗi 'yan kasuwa su guji ƙarin farashi ba bisa ƙa'ida ba, tare da yi wa waɗanda suka yi asara a gobara addu'a. Sarkin ya yaba wa Gwamna Abba Kabir Yusuf kan ayyukan raya ƙasa da yaƙi da daba da yake yi, yana mai kira ga jama'a su mara masa baya. Ya kammala da addu'ar samun zaman lafiya a Kano da arewacin Najeriya da kuma ga waɗanda fashewar bam ta shafa. A gefe guda kuma, Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya gudanar da sallar Idi a fadarsa ta Nasarawa tare da ɗimbin jama'a. Taron ya samu halartar masu sarauta da malamai da mazauna gari, inda aka gudanar da sallar cikin tsari da nutsuwa. A jawabinsa, Bayero ya gode wa Allah bisa kammala Ramadan tare da kira ga jama'a su zauna lafiya su kuma bi doka. Duk da tsauraran matakan tsaro a Kano, an gudanar da bukukuwan Idi cikin kwanciyar hankali da walwala a tsakanin jama'a. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.